Suka ce to mu muna so ku ba mu 'ya'yan baffanmu, 'ya'yan baffanmu dan musulmin da ke cikin ku danginmu 'yan baffanmu su muke so a fara yi gida da gida tukunna. A gida ɗaya ka duba dan Allah kafirci malam. To ai ana wannan maganar malam sai Ali bin Abi Talib sai ya fito kawai. Jarumi Aliyu da Ubaida ibn al-Harith da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib, su ma su uku sai suka fito, Allah ya yarda da su. Malam ba sai aka fara fafatawa ba, sai bugawa. Aliyu tunda shi yaro ne matashi sai ya kama matashi dan uwansa ya riƙe wancan Walid ibn Utba ɗin nan. Kun gane ai akwai Walid a ciki ko? To Aliyu sai ce kai zo mu buga da kai. Ana fara fafata Aliyu ya make Walid ya kashe shi. Dukan farko ba wani dogon labari ba. Kaf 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 kawai ya buge shi. Sai gawarsa a ƙasa. Shi kan wannan kuma ya mutu arne kafiri ila qiyamis sa'a. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Shine illar ka kuskura ka bari ka mutu ba a hanyar Allah ba. Ba a dawowa. Hanyar asara. Rayuwarka ta zama ba ta da amfani. Ka zama makamashin jahannama. Mutuwa akan kafirci? Ai bai ba. Hamza kuma sai ya kama Utuba. Ya kama sa'ansa Utuba ibn Rabi'a. Ya ce kai kuma zo mu fafata. Wasu suka ce Shaiba ya kama. To yanzu saurawa. Saura Ubaida. Ko? Ubaida da shi da Abdullahi bin Rawaha kenan. Waqtalafa Ubaidatu wa qirnuhu bi darbatayn. Su kuma sai suka yi draw inji yan bal. 2-2 ake cewa ko? Ya mai duka biyu, shi ma ya masa musulmi yadda ki kafirin sara biyu, shi ma wancan ya sare shi sara biyu. To ya za a yi? Shi ma can Hamza ya kashe nasa. Fa ajhada kullum minhuma sahibahu. Yace fa karra Hamzatu wa Aliyun fatammama alai. Da Hamza da Aliyu suka haɗu suka kammala masa. Aka ɗauki Ubaidatu, aka ɗauke shi aka ja shi an gutsure ƙafarsa a wannan riwaya ɗin. Falam yazal tamisan, bai gushe ba jini yana ta tsiyaya a jikinsa har sai da shi ya mutu a wani wuri da ake ce da shi Safra. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Ali bin Abi Talib yana fassara wannan aya da Allah ya ce hadani khasmani iktasamu fi rabbihim, masu jayayya guda biyu da suka yi jayayya akan ubangijinsu. Wannan aya ta suratul Hajj. Yace ai wannan ayar ai tana magana ne akan fafata wannan da aka yi a yaƙin Badar, barazihim yawma Badr. Imam Ibn Kasir ya ce wala shakka, babu shakka wannan aya ta sauka cikin suratul Hajj, yar Makka ce. To amma iskalin shine yaƙin Badar ya faru ne bayan.